Malam, malam, wai kai me yasa taurin kan tsaya ne da kai ne dan Allah? Na ce ka daina sha min sigara a bakin shago, ka daina sha min sigara a bakin shago ka ki.
Kamar ya, kai ba kake sayarwa. Kana sayar da abu ko kace ba za a sha ba?
To, ni ba san warin ta nake.
Kamar ya, to kana sayar da abu ko kace ba za a sha ba, ba zai yi ba.
Ni na ɗora kan na masifa ne, ku ka ɗora kan.
To amma kake sayarwa? Ko ke zauna musibar na ai, ko ke zauna mana. Tunda kana sayarwa, ya ba zan sha ba gurin ka ba. To shine muka ga da muka siya muka zauna gurin ka muka sa kaya saboda muka bar gurin nan mun shiga haƙin wani in ya gan muna sha.
Ni ce maka akai Allah baya so na, ni ba zai sakan ba?
Ka gane?
Wallahi na kusan daina siyarwa.
To sai me? Kanka za ka yi wa.
Ha.
Babu da damuwa a wannan sabgar. Tunda kai za ka iya ke sayarwa. Muna za mu siya banka da kuɗin mu.
Baka shawara?
Za ka iya ɗauka kila.
Ka daina shan sigari.
Saboda me?
Baki kake take.
To ka daina sayarwa.
Allah ya kai mu nan da sati ɗaya wajen uban wa za ka zo ka sai sigara.
Ga sanan da yawa titi.
Sai ka je can ka siya.
To kuma sai me? Da mu ce wannan tunda kana sayarwa muna siya da kuɗin mu zauna mu sha.
Ku daina ɗora kanku masifa.
A ƙarya kake. Ka ɗora mana da kanka tunda kake.
Baban ne sai ka zo ka siya ba.
To ai da mu ka ce.
Kai kakkai min rashin kunya. Allah, kakkai min rashin kunya. Allah.
Eh, ga Rarara na waƙa, raken namu yau ya yi zaƙi. Ga Rarara ɗan ɗan ɗan.
Me rake? Yaka. Isu.
Yaya. A. Yaya.
Yusuf.
Ce ta wajen shagon ka yau Allah ya kawo ni.
A yau kuma.
Wallahi Allah.
Sanni ya raken.
Wallahi gashi nan muna ta fama.
Ikon Allah.
Wallahi
Da kace da ke ku kuma siyarwa.
Wallahi Allah ka sani, ka sani. Umma ta ce ba za ta bani Sumayya ba sai da wannan.
Eh, to dama ai
Sai da sana'a. To ga ai gwaran dan fara, duk da dai mun yi karatun muna jira yanzu ga ai ba karatun samuwa.
Gaskiya gwara ka fara sai da rake saboda
Ai wallahi Allah ya. Ya ai da ka dan taba da kyan kai ma ko?
A'a ai.
Ba wani damuwa yaya.
Kuma albihirin ka Yusuf.
Na'am, ina jin ka yaya.
Ka ga da baka fara sai da raken nan ba?
Na'am.
Billahi lazi ko kanin gyatuma na ne kai in na ganka kowar gidan mu uban ka za ka ci.
A'a ba yaya, ai ba za mu haka ba. Ai yanzu amanar nan sana'a ita ce mutum.
Ai gwara ka ringa sana'a.
Ai yanzu in baka sana'a ba ma wallahi su malam Wicked a banza su dinga ganin ka a duniyar nan saboda su da masu kuɗin yanzu.
Kai
Ka wani tunanin eh.
Ka san Allah?
Na'am.
Wannan yaro da na gaishe a ƙofar gidanmu shekaran jiya, in ka ga yadda Neymar ba shi da sana'a to shan kunu. Ka san shan kunu ai.
Shi ne ya fara neman Sumayyar?
Sai kai.
A yaya ga Allah farkon can wasa yaya.
A'a ai na jami'ar kunne ba zai ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba.
Ya dai bari zan gama ma da kyan nan dai tukunna in ya so sai ai magana da ta yi wannan ko ba haka ba ne?
Eh, kuma Allah na tuba rage. Kuma rake zai zaki fa.
Yaya ai wannan akan sakali na neman shi yaya.
Allah.
A. Ai a dan taba.
Ai Yusuf.
Eh, a dan taba yaya. Ai da kyan yana yi yaya.
Yusuf mai rake.
Yaya. Yaya duk su umma dai kowa da kowa yana nan lafiya kalau.
Kowa ya bi mai.
To haka ake so yaya.
Kuma Yusuf a ƙarƙashin har makarfi a ƙarƙashin zuwa makarfi.
Yaya wallahi da abin dariya. Ai ni nan da yaya bari dai tun da nan da shagon ka na juyo an jima da yamma.
To isu.
To na gode yaya.
To isu. Allah na tuba. Yanzu isu. Isu. Wannan ai ya fiye maka. Da zaman layi da kuke yi kuna munafurce munafurce, kuna irga tafiyar matan mutane, kuna duba kafan atamfar matan mutane, kuna cewa ai kwade buwa ce. Ai sana'ar raken nan ai ya fi.
Maganin ka. Na gaya ma karɓi da yarinyar nan kaki ka mazancin ina jiran ka.
Kar ki sake madan ta ji za mu fita unguwa da ki.
Dama ya za a yi na bari ma ta je.
Kin san in dai ta bari, kin san dai ta san haka na ta ce ita ce za ta je.
Ba za ta bani in je.
Dan ta kira ni mani bata san ina garin nan ba, na ce mata ba na nan. Kun ji? Ki shirya ƙarfe 4 daidai zan miki waya. Ki shiga gida. A'a. Babban yaya.
Ban gaya maka ƙara zuwa da
Yaya, abin da ai ba na faɗa ba ne.
Ban waye yaya. Kar ka kuma gayan yaya.
Yaya, ai ba abin
Kar ka ƙara gayan yaya. Ka zo da daddare. Ka zo da magariba. Da rana tsaka. Saboda mara mutunci ne kai. Sai kar ka ƙara zuwa nan ƙofar gidan. Na ja ma kunne ba ɗaya ba ba biyu ba ka ki ko?
To yaya, kai haƙuri.
Ba ɗaya ba biyu ko ka ki.
Kai haƙuri.
Ba kar ka ƙara gayan yaya.
Ya Kai kanwarka nake so, ai dole na ce maka yaya.
Kar ka kuma gayan yaya. Ƙanwata ƙanwarka ce. Ƙanwarka ce?
Ni ne zan zama mijinta wata rana.
Waye ni? Allah ya kiyaye in baka ita. Hauka ake? Ina.
In an jima ma mun yi magana da ita za mu haɗu da ita a Green Park, sai kuma ta zo.
Ubangir Allah tsine wa Green Park albarka. Ga shege matsoracin banza matsoracin. Ka dawo nan ka gayar. Shege. Ke kuma bari in ci mutunci. Yau zan maganin ki. Mu je gida.
Kyauta. Gida ba kowa ni kaɗai haka. Shiru.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a, na'am, yar arziki irin albarka.
Ke kaɗai kuma a nan?
Wallahi yanzu nake mika cewa ni kaɗai na gaji da zaman gidan ni kaɗai babu kowa duk babu nan.
Ya tafi. Kinga ya ce min wai zai dawo anjima.
Ya tukuna, ina abin da ya baki? Me ya baki?
Umma ki tsaya ki ji, ya ce zai dawo anjima. To za mu fita da shi kuma na so.
Allah, ai haka nake so. Bari kai, tun ma bari na da daɗi, ki tafi ki sakata ki wala ki abin da ranki yake so. In ban bar kin fita ba, takura ki zan yin saki a ɗakin da
A ni na dama na san cewa duk abin da yarinyar nan take kuma ke dora ta hanya. Ni na san.
To wai in tambaye ka, idan ban bar yaran nan sun saka da sun wala ba, takura musu zan yi ko sa sa ɗaki zan yi na kulle ko kurkuku zan musu na hana sun takura wa rayuwarsu? Dole ne su saka da su wala, ki fita ki abin da ranki yake so.
Ina son ki umma ta.
Ina son ki ata.
Wannan abu da yaran nan fa suke fa umma ba fa tarbiyya ba ce. Yanzu umma wannan yarinya ta buƙatan gardin baligan mace kamar wannan ta bi gardin banza ɗan iska a gari umma ki ce
To ai isa ce girman ne yasa da bata girma ba kaga wani ya zo ya ce zo mu fita mu tafi zance da ke ko kuma zo mu tafi da ke yawo, ai bata kai ba lokacin.
Yanzu hakan daidai ne?
Kaga yanzu kuma lokaci yayi ta kai za ta fita ta
Yanzu hakan daidai ne? Wannan fa ba tarbiyya ba ce. Wannan abu da yarinyar nan ta ɗauka da ita waccan yar banzan mara mutunci ita ma ba tarbiyya ba ne.
To so kake takura musu, so ke rufe su da duka, so ke zagin su, na hana su ba su sakata su wala su ji daɗi ba, eh?
Shikenan.
Shaƙatawa ba shaƙatawa ba kake so su yi ba shaƙatawa ba, so ke su shiga cikin takura.
Da abin da za su yi. Na daina takura muku.
Su shiga cikin takura.
Da abin da za su yi. Na daina takura musu. Na daina takura musu.
Idan kika je ki sake ki sha wannan abu mai dan sanyi na cikin roba saboda ki ƙara kyau da haske. Yawa yata. Mara mutunci yana mun laɓe duk abin da ake yana jin mutane yana laɓewa yana jin.
Wallahi umma laɓa yake yi.
Ban yi maganin sa da ni yake zancen.
Ina wani yaro yanzu insha Allah sa. Na same ki a waya ba. Sai mu samu aka samu ki fito kaɗan.
Allah ne ma da ka kira wayar ta ta shigo dan ma ba caji saura kiris ta mutu.
Yanzu ya zuwa wannan yanzu ya za a yanzu a cikin area muke shi zan nuna kuɗin yanzu. Na faɗa miki mun kama hotel mai sanyi mai AC kuma da mu je mu ga duk abin da zai yi da ci kai ko da me ki gama a wuce wajen. Sha abu mai sanyi ki ji daɗin rayuwarki kuma mu muna wani abin nan. Kuma wani kusan area akwai 'yan sa ido.
Ka bari na ce maka ba yanzu ba, ka bari mana zan faɗa maka.
Wani irin ma yanzu abin da minti 30 awa ɗaya an yi ƙare.
Dai na ce maka ba.
Sha abu mai sanyi.
Ke? Ke? Farfaɗiya za ki mutu. Ba za ki wuce ba sai. Wuce, wuce, wuce.
Gidan ne nan dama?
Me ka ɗauki gidan nan?
Kai. Ka sama karɓi?
Mutum ne banza, aikin banza hofi kawai.
Eh, zan yi ma kakka gana zo wajen kanwa zan maganin ka. Ka sani kawai duk area nan tsoro ake yi dan wannan.
A'a.
Zan yi maganin ka, zan bubbuga ma wuƙa dan uwarka.
Na ka ce maka shi ne.
Dan mu zo wajen kanwarka.
A je ka yawo.
Dan abu muke nema a wurin ka dan ba mu kurin mu san me za mu yi kurin mu hanya.
Allah ya tsine wa abin da kake nema, je ka.
Ni kake faɗa wannan maganar? Ni da ka faɗa wannan maganar?
Kayan nan sun sha da na kwashe na shirya sauran. Amma dai suna da sauran rana. Yaya, zo daga nan. Ke da waye?
Yaya ne ya biyo ni, wai kawai dan ya gani ina zance da wani ko shi ne fa ya biyo ni wallahi.
Ha to kamar ya zai koro ki dan kina zance da wani, a wani dalilin zai koro ki dan kina zance da wani? In ba ki fita kin yi zance ba, shi zai aura min, zai aure ku? Ha?
Wallahi ma.
Ba dole ku zo ku yi zance ba, ƙyale ni zai shigo gidan nan ne ya same ni. Akan me wannan wani irin wani karfa karfa ne haka nan?
Kina ina?
Ga ta nan.
Umma, wannan yarinya ba su da mutunci wa'annan yaran wallahi.
Kai, ka fita ido na na rufe, ka fita ido na na rufe. Ni ba bana so a riƙa takura musu. Idan ba su fita sun yi zance a waje da samari ba, ka gaya min kai za ka aure su, kai za ka aure su.
Umma.
Ni ba ganin takura yaya. Ƴaƴan nan mahaifinsu ya mutu, mahaifinku ya mutu. Don haka dole ne ka bar su saka da su wala. Ba za ka takura musu ba. Bakin cikin me za su ji na rashin mahaifi ko kuma na takura ka duka da ba isa su fita layi ba, ba su isa su yi zance ba, ba su isa na aike su kaga suna tsaye da wani ko suna dan gaisawa ba. Sai ka kama yara ka daka saboda tsabar rashin mutunci. Kai haka nake ma?
Umma.
Idan kai ka fi su, kai haka nake ma, tambaye ka nake.
Umma. Umma, ni fa nake fita da fa nake jin duk abubuwan da ake faɗa fa a gari a kansu.
Ana hure maka kunne ne, ka zo ka ci mutuncin yan uwanka.
Ba hure mun kunne ake ba.
Kai babu zumunci, babu ƙawazucin nan na yan uwantaka, babu tausayi.
Akwai wallahi, wallahi akwai umma.
Eh, in da shi ba za ka rinka jibgan min ƴaƴa ba wallahi.
Umma.
Ƴaƴan mata zagara zagara da su. Kai idan na ƙarfi ne, idan na rufe ka a ɗaki na da ke ka ɗaga hannu za ka yi karama?
A'a,
Ai ba na dukan ka. To me yasa kai yake dukan su?
abin da ya sa umma ni so nake su zama nagari.
A kul, kar ka kuma sake dakan min yarinya. Eh, in dai saurayi mai sana'a ne, mai ɗan abin hannu ne, ni fa ina so.
Yake.
Ina son mai sana'a mai jari. Amma in ba shi da komai, ba shi da sisi, to shine idan ka zo kai magana sai ka zo ka gaya min.
Ni
An bi yarinya ta lalama na gaya mata ta bari.
umma,
Amma ba za ka kama dukan yarinya ka ce mata mutunci.
ni ko da yaushe fa abin da nake tunani fa akan duk mutumin da ke gani a rayuwa ni na ba fa takura yaran nan nake ba, saboda mai duk ba da kwaɗayi fa da wulaƙanci.
Kwaɗayin me? Amma kai yanzu ba abun kunya ba ne ka koro yar kanwarka kamar budurwa kamar wannan, ka sako ta a gaba tana gudu, ƙawayen da suna kallo, yara ƴan matsi matsi yan cikin unguwa suna kallo.
Kin ga gwalo take mu ko?
Gwala me? Kakka sake ka zabga wa yarinyar, kakka sake ka taɓa min yarinya ko kamare ta, wallahi kamare ta zai ranka ya mummuna ɓaci, sai ya bi wasan kura ɓaci wallahi ranka.
Ki yi haƙuri.
Haka kawai? Yara suna ji da maraici, ka zo ka tsaya ka ci musu mutunci, ka rinka koro min yaya kana duka kana zagin su kana musu mene?
Umma, ki fa dinga mata magana to.
Wani irin magana ne zan mata?
Sama fa nake da ita, ba ita take sama da ni ba.
Kai ka janyo kanka ne, kai ka janyo kanka ne. Da ka rinka biyo ta da gudu kuna kasa titi kuna gudu ba za haka ba zai faru ba.
Yanzu an soke da mama?
Ban sani ba. Ban sani ba uban ciki, ban sani ba. Abin da ka iya kenan, wa'anda kake duka su suke girkin. Ni fa kar ka mun banna, kar ka fa sake ka min banna a kicin ɗin nan.
Ɗauko min langa, ɗauko min langa.
Au.
Umma.
A kitan za ka yi? Ashe tana da rana, ashe tana da rana a gunka.
Ba za ki ɗauko langar ba? Don mamma ake ta ba zai aike ta.
Kuma kada ka karya ta fa wa za ka aika? Ko ni za ka sa ni je ɗauko ma langar?
Je ki siyan fiye wata. Ko akwai fiye wata a ɗaki?
Da fiyo da ki sha ba doron na kake iba kake sha ba? Ko sabon sanabe ne?
Ai an kira mai ruwan?
Ko sabon sanabe ne yanzu?
Ai ji ne ɗazu kin ce ba mai ruwa ko?
Wannan rijiyar take gidan bata suka sha ruwan ta mai tsafta ba ma?
Bari in jawo.
Lalle jikinka ne ma kaikayi. Wallahi jikinka ne ma kaikayi. Yawwa. Kin yi sallah?
Wallahi. Wallahi.
Sallah yaushe kika yi ne?
Azahar.
Yana da kyau. Abin da sa na tara ku.
Wallahi ni yunwa nake ji.
Tsaya dai mu yi muku magana, muhimmiyar magana tukunna. Idan aka gama sai ki je ki nemi abincin sai ki ci. Abin da ya sa na tara ku nan, kun ga dai ku marayu ne. Allah ya yi mahaifinku rasuwa ko? Yawwa. Kuma kun ga yanzu tunda ba mu da kowa, ba mu da komai. Ku za ku rinƙa samo mana abin da za ku ciyar da mu, mu samu mu sa a bakin salatin mu. Wannan wan naku ba fa wani abin tsiya ba ne shi. Ba fa abin da yake sayarwa a shagon da yake sai cincin, sai soɓo, sai sigari. To tunda suka samu matsala da wani abokinsa, jarin sigarin ma ya ƙwace.
Yanzu ba wani abu da yake sa sai ya zauna ya yi ni a shagon ya dawo gida. Idan ya shigo kuma ba zai shigo ma gidan da sauri ba, sai dinga saɗaɗowa a hankula a hankula, ya maƙeji me nake cewa da ku, ya zo ya tsaya min ya nemi nasiha, yana koya min yadda zan muku tarbiyya. To abin da ke so na gaya muku, kuma ga ku da farin jini. Yan mata ne ga kunan zagada zagada, Allah ya bani ku gani yan tsaron a cikin ku. Babu abin da zan ce, babu abin da zan ce da Allah sai godiya.
Ma ai gadon ki muka yi.
Gadon farin jini. Kai Allah na gode ma. To kuna da samari. Kowa ya gan ku yana son ku. To fa ku tsaya, duk saurayin da kuka sani ba zai ba ku asi ko fucika ba. Kuna leƙawa to ku yo baya ku dawo. Wanda kuka san za ku ƙaru da shi, kika san za ki ƙaru da shi, kika san za ki ƙaru da shi, to shi za ki kula. Ku karɓo ku kawo. Idan aka tashi auren ku a yi muku hidima, a yi muku kayan ɗaki na gani a faɗa. Amma idan ba ku nema ba, idan bikin ku ya taso ba ni da yadda zan yi, to gudu zan yi na koma in tattara na wai na in koma ƙauye na tafi na bar ku.
Mama, ki daina wannan magana. Wani irin gudu kuma?
Ga rana ga abin nan wallahi yanzu shiruwa ma zan ci ruwan ne ɗan yi musu ne. Da ta mana ne su man nauyi ma.
Abokina.
Ya ga to abokina ce. Wallahi wa na san yunwa.
A no, ya kare ai, ya kare tun ɗazu. Bari tun da ka zo.
A tsaya tsaya hawa. Ci na san ka fa.
Abokina, ka san me nake so da kai?
Ya yi wa canza hali ba? Tun da ka ganni ina da buƙata daga makaranta nake. Tun san ka san da aji to yunwa nake ji yaran nan ma da ƙyar na ƙara samun sun yayi su ma na taso.
Kana ta jin yunwa.
Yes.
Aram, aram.
Hau.
Ai ko akwai tawaru. Ina zuwa, bari in baka abin da ya dace da kai.
Kamar ya.
Bari in baka mana.
Kaga abokina.
A
A'a, zo ka ji.
abokina,
Aje haba haba haba, wannan ai kayan yara ne.
ka tsaya.
Wallahi ni dai ishirwa nake ji.
Allah sai ka tsaya.
A wallahi ni ishirwa nake ji. Kawai in za abun abu musan inda ko annan a ba.
Kishirwa. Ka riƙe.
Dan Allah ni abun musan.
Ba a Allah ya haramta ka mai da hannun kyauta baya.
Man yuridu na san babu mai mai da hannun kyauta ba sai alkhairi, amma in za ka yi abu fiye da abin da ka fi so. Allah inna arifa ta ta yi buli aki ma ya buli nafsi.
Gaskiya ne, gaskiya ne haram. Gaskiya abin da ka
Dan na san ba ka yi mun ƙarya ne yanzu ka haka cinye abincin nan da Allah.
Na cinye. Abokina, ai ni nan da kake gani ba ni da wasa wajen ci.
Ko ban koyi ma ba. Wallahi dan yanzu kafin ƙarasa gida ne ka san yunwa nake ji ne abun.
Ai abokina, in dai wajen ci ne ni ba ni da wasa. Bari mu buɗe maka.
Na san ka a titi ne kai.
Bari mu buɗe maka.
Bari mu ƙara.
Kuma abokina, bari mu buɗe.
A'a, bara mu ƙara, ai kai kake sai.
No, bari in buɗe maka, buɗe maka zan ai kai.
A mu ƙara, na gode.
Eh.
Ke ma da Allah ya ɗora ni a kanka. Abincin nan ni na so na zo na ɗan samu ba ci ka san daga wajen ka. Ba Laraba ce ta zo ba fiye samun abu. Ka ce kullum kai dai ka ce mun je.
Ka san me nake so da kai? Mutane da yawa a unguwan nan sun san da mutunci. Bai dace a ce ko da yaushe ni a wajen nan ne kuma suna wucewa su yi min magana a musu. Yanzu shi ke nan dan ka zo yau sai ka hana nan kula su.
Ce ba hana ka kula. Ai jama'a rana ma.
To kuma eh, na gode.
Amma mutum ya yi ma sallama sai ka amsa. Amma mutum ya zo ya tafi da mashin.
Yanzu da kana ina za ka ne mai abokina?
Ina so zan je gida.
Gida za ka?
Ai ka zama ka sani.
To ina fito ina kulle shagon zan zo.
Ba mu zan biya aiki gidan ku ma.
Gidanmu?
Ina son jin gaida umma wallahi.
To.
Wai kun tambaye ka.
Eh.
Bisa kullum naje bana tayar da yaran nan.
Suwa.
Ai, yan wuya.
Eh,
Tsaya, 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 tsaya. Wannan gayan shine muka je wajen ɗan wasai mana rashin mutuncin nan.
eh, shine kuma fa.
To da mutum nan.
Eh, shine.
Ba alama.
A ra.
Ka manta akwancin da kai mana?
A'a.
Mun je wajen Fatima ka zo kana ci mana mutunci.
Anya ko ba. Ai ba ni da kanwa Fatima Zara kanwata sunan kanwata.
Kun musu tarbiyya mai kyau ne lokacin da muke zama muke ɗauka muke fita yawo da su don uwarka.
Afuwa.
Ba tarbiyya a gidanku ne?
Akwai. Na yi ni ina yin daidai gwargwado.
Suke yawo kuma mun je kake mana iyo a gidanku?
Ya haƙuri.
Wallahi ƙara sai na ci uwarka a nan area ta ce in na ƙara ganin ka sai na yaga ka.
Na gode.
Wannan wajen dan mai cin uwarka.
Ka san Allah lawali.
Ya aka yi.
Ka san Allah lawali. Babban abin da yake burge ni a garin nan. Kaga shugaban ƙasa ba abin da za a gaya mai in banda godiya. Saboda ya riga ya sa mutane a san me suke su shiga hankalinsu.
Ni ba wannan magana ba ma. Abin da yake ci min zuciya. Kaga kai ne babba a gidan.
Gaskiya ne.
Yanzu irin abin da ke faruwa ga 'yan nan kana gani.
Haka.
Yanzu dan Allah a ce ƙannanka su ne girin baka, su ne girin yawo, kuma samari da na gari da na banza zuwa suke. Da mace da namiji a tafi a je a sha su shisha su mai dan fasikanci. Ni saurayi ne.
Wai kanwata ta take zuwa shan shisha?
Ƙannanka ba ƙanwarka ba.
Ƙannena?
Eh.
Suke zuwa shan shishar?
Eh mana. Amma a tsaka ka san me nake so da kai? Dole idan babba yana gida magajin uba ne.
Lawali, yaran nan amana ne a gare ni.
Gaskiya ne.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani saurayi da na ƙara ganin ta da shi, in dai ba turo iyayensa yayin manyansa suka zo muka zauna da su muka tattauna ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau duk wani saurayi da na ƙara ganin shi da kanwata ban
Tsaya ka ji. Wai tsaya ka ji.
Bara ka Lawali.
Kai abu da hankali mana. Laya a za ka ji. Ƙanwarka ba ka hana ta, sai ka ta kula samari ba. Za su yi aure. Kawai dai abu kulawa za ku ba su tarbiyya, Allah shi ke shirye da bawansa.
Allah ya shirya mu.
Amma wannan yaron nan da ya kamata kai man magana.
Bari in je bari in je gida, bari in je gida.
Kai man magana. Allah ya shirye mu.
Allah ya shirya.
Ina jiran ki kuma ki zo ki ba ki wuce ko minti 2 ba ki bani ba. Bani kunya. Ki rasa wanda zaki wulaƙanta sai ni. Ki ga wannan, ki rasa wanda sai wannan wulakantaccen mutum.
Dakata, dakata, wani irin wulaƙantaccen mutum, kalle shi.
Da gidan uban wa kike?
Umma, ba na faɗa miki inda za ni ba.
Zo nan, zo nan. Ba ta baya za ki. Zo nan, daga ina kike? Eh?
Umma, ba na faɗa miki inda za ni ba.
Dan tsabar rashin kunya tun jiya da safe kika bar gidan nan sai yanzu rana gatse gatse ki biyo hanya babu kunya babu tsoron Allah ki biyo hanya ki shigo cikin gidan nan. Eh?
Kuma dai ba mota, dare ya yi.
Ne.
Ban san.
Shi ne kika zo kina yin magana kamar na yan shaye-shaye ko? Eh? Wannan ɗin kuma fa na mene?
Naki ne.
Wannan ɗin kuma ai sai ki bayani ba shiru zaki ba. Eh? Nawa yi wannan ɗin?
5,000.
Nawa ne?
Naki ne.
Ai bayani ake da ba zan saka hannu dinga tafkakki ina marin ki ba. Nawa ne?
5 ne.
To ke fa?
La kukan da zafi wannan da zafi kin ga da ke.
Ai ya haƙuri ɗan lele, ya haƙuri ɗan lele. Huɗu. Biyar. A'a, da haka ake za a tsaya ana tafkakki ai sai ki bayani da wuri ba shiru zaki wa mutane ba ina tafkakki. Eh, tunda kin san kin samu alheri ai sai ki bayani. Ga Allah, bari zo da lashe ki ko?
Kai duk da ka san da wayannan abubuwan, me yasa ba a gaya min tun wuri ba?
Wallahi kawu. Kuma ni babban abin da yake tayar min da hankali kawu, ko ya idan zan mata magana, ko ya in zan mata magana, sai ta yi ƙoƙari kamar ta tsine min albarka.
A to ai mahaifiyarka ce, dole ka lallaba ta. Ai kamar yadda Allah ya ce adi'ullah wa adi'ur rasul wa bil walidayni ihsana, ku kyautata iyayenku bayan kun bi Allah kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Saboda ku kyautata harshen ku, idan kuma tana magana kar ka riƙa faɗar mai zafi.
Ta.
Kullum ka tausasa harshen ka.
Shike.
Wannan shine koyarwar addinin musulunci.
A ina iya ƙoƙari na fa.
Yawwa, ai mahaifiyarka ce, ai mahaifiyarka ce.
Ina iya ƙoƙari na. Kuma ni yanzu ka san me kawu? Babban abin da ni yake tayar min da hankali, ko ya ta bayan layi na gifta, sai dai kaga ana nuna ni.
To ka san shi ɗan adam kullum kiwon mutum yake yi.
Ko sun kunnan su ne. Kawu.
Haka mutane suna kiwon ku, zan je in same ta.
To kawu.
Eh, ba matsala.
To.
Eh, ka ƙyale.
Dan Allah kawu kawu.
Zan je yanzu nan na tashi na gama abin da nake can zan je.
Yawa dan Allah kawu. Bayan nan akwai kuma babban matsalar dama trader ta ɗanyi ƙas.
Mm. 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 Kar ka damu.
Wallahi jarin ya ɗanyi ƙar dan biskit ɗina babu kujarin biskit ɗin ma gaba ɗaya yanzu.
Kar ka damu, ranar Asabar da safe wajen 11 na safe ka zo ka samu, zan baka kuɗi insha Allah.
To kawu.
Za a ƙara ma jari.
To kawu.
Eh, yayi.
To kawu. Wajen da daddare za ka zo kawu?
Yanzu na tashi ma zan je.
To.
Yanzu nan na tashi. To me yasa take haka ne kuma da ba haka na santa ba. Daga baya dai ta zama haka kuma. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Saratu.
Ah, Sani, sani da zuwa maraba.
Shi kina ciki? Yawwa.
Bara ɗauko tabarma.
A ai saboda ba sai sauri nake.
A'a wallah. To,
Dama dai kuma shi sha'ani irin na rayuwa irin wannan aka zuwa tsaye ɗayan ake yin sa.
gaskiya ne. To ya
Wato kawai dai yan nasiha ce da shawara na zo, yaro ya zo ya same ni ya ce yara suna abin da suka ga dama, suna duk unguwa an sa miki duk yanzu ki ba kya jin kunya a zo a ce mahaifin yaran nan ya mutu ba ki riƙe su da amana ba, wannan cin amana ne. Ki bar yara sakaka suna abin da suka ga dama.
Bai kamata ba wallahi Saratu.
Sani, idan na fahimci ka kenan sa ido ka zo kai min. Ina zaune da ƴaƴana lafiya a cikin gida, ka zo ka sa min ido, ka ci min mutunci. Daman ba zumunci ne kawo ka zo ka duba ƴaƴan nan ba. Ka zo ne ka sa min ido ni da ƴaƴana ko?
Duk faɗa na kowa ne, ƴaƴanki ƴaƴana ne, ƴaƴan ya haifa, uwa ɗaya uba ɗaya ta ki wasa. Yanzu dan bai da rai shikenan ba za a yi musu faɗa ba. Ai ƴaƴan ba ke kika haife su ba ke kaɗai, ƴaƴanmu ne.
Idan ya
Shi ɗan naki shi ya sa muke da
Shi ma mai sa idan tunda zuwa yake rakaɓe min ya ji me nake ya zo sa ƴan uwansa a gaba yana duka yana ci musu mutunci, wannan faɗan da nake masa shi ya da.
To ni dai ba zuwa ne in ci miki mutunci ba, nasiha ce na zo in baki da shawara. A duk inda da yake daraja gare shi, wata ran kai ije ya ja miki abin da zaki zo.
To Sani, idan ban bar ƴaƴana sun sake ba, idan ban yi wa ƴaƴana sakin fuska ba, ka gaya min me kake so na musu? Ai kura a dawa da ƴaƴanta take wasa.
To na fuskanci baki da ilimi, jahila ce ke.
Ni ce jahilar?
Jahila ce.
To ai shi sa ce sa ido kake mun, ina ruwanka? Ƴaƴanka ne? Dan kana gadara kai kanin mahaifinsu ne sai ka zo ka ci za ka samu ido ka ci min mutunci?
Ai da ƙanin mahaifi da wan mahaifi da mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya kuma ai ta ki wasa.
To babu ruwanka, ka cire hannunka daga yau. Ba kai babu su.
Ai baki isa ba, ai ba ƴaƴanki ba ne, ƴaƴanmu ne.
To kuma kar ka sake zuwa nan gidan ka ce za ka min magana akan su.
Yawwa.
Yawwa.
Dan kin haife su ba wai ƴaƴanki ba ne, ƴaƴanmu ne.
Amma dai ni na haifa ko?
Bari zan zo in tattara ƴaƴan tafi da su. Zan zo.
Ka isa ka tattara ƴaƴan?
Allah kuwa, Allah zan zo.
Wallahi baka isa ba.
Allah zan zo.
Wallahi baka isa ba.
Duk tattara su zan tafi da su.
Eh, in banda sa ido da bakin ciki, eh, dan kaga an gana fara kiba ana dan samo min abin duniya, na mallaki abin duniya shikenan kuma sai a zo a sa ƴaƴa ido a takura musu, a yi musu tarko inda ke wa ƴaƴanka.
Zan tafi.
To ni ba isa ba wallahi. Ƴaƴa ba ƴaƴanka ba ne, ni na haifi ƴaƴana kuma ni zan iko da su, dan kai ba ubansu ba ne, kana kanin ubansu. Ka ji min wani magana da Allah. Da ɗauka abin arziki ne ya kawo ka?